Baba Suda, Sarkin Labari.
Hattara dai ɗaliban kwaleji, an samu wani magidanci mai ɗaukar wanka ya koma kamar wani sabon matashi ɗan gaye. Ya kuma kutsa kai cikin kwalejin yana ta zagaye kusfa-kusfa kamar wani gogaggen ɗalibi na haƙiƙa.
Wane program kake a makarantar, Diploma ko NCE?
A'a, na dai nema ban samu ba.
To an dai yi zargin ashe da wani baƙin mugun nufin ya je, har yana raka ɗalibai su je su departmental lecturori su saka musu hannu.
An nuna masa dai cikin makarantar haka yadda zai ɗan yi sun sanin da sauransu, to kuma mun ɗan jeje ɗin da shi muka dawo daga nan na samu wannan ɗin sa'a a kansa.
To bayan dai dubinsa ta cika a ƙarshe an gano ya majima yana yi shekara da shekaru.
3 years ke nan da ta huce aka taɓa samu sau ɗaya.
To wai shin me ya aikata ne kuma ya aka yi aka kama? A hannu guda kuma an ta da sallah bayan an yi kabbara waya ta hau ƙararrawa ya ɗauko zai duba ko alat aka mar kuɗi sun shigo cikin akawun.
Lokacin da wayata ta yi ƙara, wasu daga cikin mutanen sun ɗan irin alamun cewa wani sawun na fita daga kusa da su, ta yanda har ya janyo wani ya yi waiwaye a ciki.
To abin fa ya ba wa sauran mamu mamaki sun faɗa cikin ta'ajibi, kawai dai shiru suka yi don an riga ana sallah ne.
Wani zaka ji kiɗa ne, wani ma waƙa ce, wani ma waƙa irin ta 'yan abin nan.
To ko shin shi kuma hankalin liman yana ina sanda wayar te ƙararrawa alat ɗin kuɗin aka yi zargin sun shigo ciki?
Tabbas yakan ja hankalin limami, kuma wannan shi yasa za ka ga cewa a duk lokacin da irin wannan ta faru.
To shi ma dai za mu warware zare da abawar zancen idan mun je cikin shirin, har ma da rahoton batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki, wanda kuma gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa ne da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar Karota ta jihar Kano ta ce babu dokar da ta baiwa jami'an su damar karɓar abin hawan mutum ya tafi da shi ofishin hukumar ko kuma wurin da za a yi wa mai abin hawa hukunci saboda an kama shi da zargin kare doka. Shugaban hukumar, Injiniya Faisal Mahmud, ne ya bayyana hakan ta cikin shirin Barka da Hantsi na Freedom Radio da ya gudana a ranar Litinin ɗin nan. Yana mai cewa kuskure ne idan ɗan Karota ya kama mutum da zargin karya doka ya karɓi abin hawansa, kuma hukumar ba za ta lamunci hakan ba kasancewar saba doka ne a yin hakan. Babbar kotun jiha mai lamba 4 ta kori karar jam'iyyar NNPP ta Kano kan karar da ta shigar tana roƙonta da ta yi watsi da hukuncin da ta yi a baya da tabbatar da Ali Musa Haduwoka a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso. Da take yanke hukuncin a yau, kotun ta ce ta kori karar ne bisa yadda jam'iyyar NNPP ta gaza gabatar mata da hujjoji, lamarin da ya tabbatar da Haduwoka a matsayin zababben shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso. Kotun ta kuma ce duk wanda bai gamsu da hukuncin ba zai iya tafiya kotun ɗaukaka ƙara. Muƙaddashin babban hafsan sojojin ƙasar nan, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya umarci dakarun sojoji da su murkushe sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda wadda ta bulla a jihohin Sokoto da Kebbi mai suna Lakurawa. To sai dai a hannu guda jiragen sojin ƙasar nan sun yi lugudan wuta tare da halaka mayaƙan ƙasar wajen da aka fi sani da Lakurawa yayin da suke shirin kaiwa fararen hula hari a yankin Zangeku a jihar Zamfara da ke iyaka da jihar Kebbi. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar inda layi ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda makamashin yin girki iri daban-daban suke ta ƙara kuɗi suna yin tsada saboda sanyi ya zo.
Bari mu fara da ra'ayin Rusulani Shehu Kibiya a inda ya ce, "Subhanallah, wai yanzu a haka za mu tafi kenan wannan rayuwa haka? Allah Ubangiji ya kama na sauƙi." Aisha Dauda Husaini cewa ta yi, Ubangiji ya shiga lamarin talaka, mu kan mun bar gawayin mun koma gas domin shi kansa itacen babu sauƙi ga wahalar girki. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kama na sauƙi. Daga Hashim. A ra'ayin Abdullahi Isa Garkwama cewa ya ai Baba su da lamarin ƙasar nan kullum ƙara ta'azzara yake, kullum daga wannan sai wancan, wasu da yawa burinsu su gallaza wa al'umma, amma ba za mu gaji ba da addu'a akan Allah ya kawo mana sauƙi da rangwame. A wannan ra'ayin kwa cewa yake ai lamarin wannan ƙasa ta mu babu sauƙi, sai dai mu nema taimako a wajen Ubangiji. Yanzu zancen da ake gawayi ya ƙara tsada, Allah ya kawo al'umma sassauci, in ji ra'ayin Maryam Ɗanliti. Yanzu fa buhun gawayi a wannan garin ya kai 9,500, wani gurin kuma 10,000. Ina ake so malam talaka ya sa kansa? Allah ka kawo mana ɗauki da sauƙi, amin, in ji Alkasim Ishaq Dukku. To me za mu ce ne akan wannan lamari? Yanzu duk abin da mutane muke amfani da shi to sai dai ka ji an ƙara masa kuɗi, sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, dan shine kawai fatan mu cikawa da imani, in ji ra'ayin Nusaiba Abdulsalam. Amina da ma cewa ta yi yoto mu ai tun kafin shigowar sanyi muka gane Allah ɗaya ne, saboda masifar tsadar itace a hakan ma in mutum ya samu kenan, dan yanzu abun wuta ya zamo ko da kuɗinka sai da rabanka. Rabi'a Rabi'u cewa ta yi salam, lamarin ƙasa ta Nijeriya sai a hankali, yan uwa mu dukufafa da istighfari wajen Ubangiji ko ma samu sassauci. Allah mun tuba, kai mana sauƙi da rangwame. To mu karkare da ra'ayin Ismaila Tasiu Ahmad Hotoro a inda ya ce salam Baba Suda, a wannan rayuwa da muke ciki abin sai dai addu'a, amma dai ya kamata mu ma mu tausaya wa kawunan mu musamman ta ɓangaren siye da siyarwa.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda a lokuta da dama idan an yi ikama an ta da kabbara sai ka ji wayoyi suna ringi suna ƙararrawa da kuka iri-iri. Su kuma sauran mamu su ta kau da kai suna haƙuri don dole, kawai dai dan ana cikin yin sallah ne babu yadda za su yi. Bare su magana ko su faɗa a kai, sai dai idan an idar wani lokacin sai ka ji wani ya miƙe yana aika saƙon hannunka mai sanda yana yin wa'azi, babu kama suna saƙo ya je. Shi kuma mai wayar tana yin ƙara sai ka ga ya ɓata rai kawai ya fuska. Tun da dai ba a ambato shi ba saƙon ya game gaba ɗaya. Duk da dai a wasu lokutan wasu sai ka ga sun matsa wayar tun tana aljihu ta mutu, wasu kuma su ɗauko su kashe. Amma wasu kuma kafin su kashe ɗin sai sun duba ko alat ɗin kuɗi aka turo maƙudai sun shigo wayar. Wasu kuma dama can sun kashe ta su ko sun saka ta a silent.
Yau yasa bana bari wallahi, yasa nake sa ta a silent kawai.
Ni yanzu saboda wannan abin wallahi ni tunda na yi waya Allah na tuba sai dai tsautsayi ko kaddara, amma ba zan iya ce ma ga sanda na shiga masallaci wayata ta yi ƙara ba, dan har na saba ma ni da rashin ƙara wayata already kowane lokaci ma tana vibration.
To jakadun Sudan dai Hassan Ya'u da Sani Mustapha sun kuma sake matsawa da bibiya don sun samo irin masu barin wayar tasa a buɗan, te ta famar ringi da ƙara iri-iri kwatankwacin haka.
Na manta na shiga masallaci zan yi sallah, amma wayata an kira ni ta yi ringi. Raina ya yi ba daɗi saboda ɗakin Allah ne, na san cewa hankalin mutane zai fuskanto wannan ƙarar, kuma masallaci wajen ibada ne, wajen bautar Allah ne. Bai kamata dama komai za a yi sallah cikin nutsuwa ake son ta. Ya sami halari ma ya ce waɗi wani na tunan nutsuwa ya ƙarar salati cikin rukunin sallah. Don haka ban ji daɗi ba.
Na taɓa bari. Wasu daga cikin mutanen sun ɗan irin alamun cewa wani sawun na fita daga kusa da su, ta yanda har ya janyo wani ya yi waiwaye a ciki lokacin da wayata ta yi ƙara. Dan ba zan manta ba da wannan abin ya faru, ni kaina ban ji daɗi ba.
To ko sauran mamu su kuma ya suke ji idan aka yi hakan? Jakada Abdul Jabbar Sani Rabi'u ya jiyo mana.
Kaga mutum ya sa kiɗa, wani maguzanci ne, wani ma gabaki ɗaya watakila kalmomi ne na batsa, amma saboda kawai sun more da kiɗa da sauti sai ga mutum bai san ma'anarsa ba ya ƙaƙaba a wayarsa. Ya sa liman rafkanuwa, ya sa mamu rafkanuwa, shi ma ya samo da kansa rashin nutsuwa. Kaga madadin ka samu lada ka shigar da kanka cikin wani yanayi kenan na daban. Ba daɗi.
Ka ji kiɗa, wani za ka ji kiɗa ne, wani ma waƙa ce, wani ma waƙa irin ta 'yan abun nan, wani ma ana sallah in ka ji irin wannan wani abun sai ka fara tunanin wani abu, wani abun ma ka manta da shi Sai ya tuna ma da wani abu makamancin wannan. Wani abu ma ta ja hankalinka, sai ka fara tsaya, sai ka fara nutsuwa, ka fara jin waƙar tukunna sannan kafin ka ci gaba da sallah.
To amma fa sai dai a hannu guda, ko shin shi kuma hankalin limamin yana ina sanda wayar te ƙararrawar alat ɗin aka yi zargin kuɗaɗen sun shigo ciki? Jakada Usman Ibrahim Waziri ya jiyo ta bakin wani liman.
Tabbas yakan ja hankalin limami, kuma wannan shi yasa za ka ga cewa a duk lokacin da irin wannan ta faru, ƙarshen ta kafin limami ya nuna rashin jin daɗinsa, za ka ga cewa cikin mamu an samu wanda shi ne zai yi martani akan abin da ya faru. A wannan shi yasa za ga cewa muka liƙe takardu a ƙofar masallaci cewa duka lokacin da za a shiga sallah mutum yana da kyau ko ya kashe wayarsa ko kuma ya sa ta a silent.
Malam Murtala Muhammad Adam, daraktan tsare-tsare a shalkwatar hukumar Hizba, shi ma da yake matsayin limami kuma malami duk a haɗe, ya yi tambihi a kan batun.
Farko dai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Haƙiƙa mu'mini sun rabauta wanda suke tsoron Allah a cikin sallarsu. To duk lokacin da ya zamanto mutum duk abin da zai bata masa samun wannan tsoron Allah a cikin sallah, to bai halatta dan uwa musulmi yayi ba. Duk abin da zai cutar da masallata su sami rashin nutsuwa yayin ibada haramun ne. So da haka yin wannan yana cutar da masallata. So haka duk wanda kuma cutar da mai sallah kuma ya bata masa sallah yana da zunubi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya tsakuro kaɗan.
Za mu fara da ra'ayin Abba Jisin Indabo da yake cewa maganar gaskiya haka halin wasu mutanen yake, ai ta cewa dan Allah a kashe waya ko kuma a saka ta a silent, amma haka kawai za su yi magadas. Dan Allah dinga saka waya a shiru idan za a yi sallah. Safiyanu Mustapha Gaya shi ma dai zuwa yayi da tasa nasihar, ya ce sallah kan ana buƙatar nutsuwa da kushu'i, ya kamata duk wanda ya shiga sallah to ya cire rayuwar duniya a zuciyarsa, kai dai Allah ya samu dace. Abdullahi Walizawa ciki ya zo da nasa taɗin, ya ce Abba Suda hakan yana faruwa a wasu masallatan, wata wayar ma sai ta cika masallacin da ƙara. Ya kamata dai dan za a shiga masallaci a dinga kashe waya saboda a sami nutsuwa a lokacin sallah. Yasira Sani duk da bata zuwa masallacin amma ta ba da bahasi, ta ce ana ɗauke musu hankali da ƙara kuma babu kyau, ga su ba su da zuciya, kullum sai an ce musu su kashe waya amma su yi ƙe magadas. Dahira Yusuf Magangara Wudil ita ma daidai ba ta zuwa jam'in na sallar in ba sallar Juma'a ba, cewa ta yi a wannan lokacin ya kamata a mai da hankali zuwa ga mahalicci, domin duk inda za su kai hankalinsu to bulayi kawai zai iya dawo, ko kuma a zo ana rasa sallama gaba ɗayanta. Amma idan suka tattara suka mayar da hankalinsu ga Allah, tabbas za su samu duk abin da suka roƙa har da ƙari. Wannan dai nasiha ce. Magaji Mai Walda ya ce Baba Suda ba a haɗa sallah da komai, duk abin da kake nema kana ga mahalicinka za ka same shi. Allah ka samu dace. Ɗahiru ta Ubar kuma ya ce a hankalin liman da mamu ya koma na tunanin yadda za a samu abin da za a saka a bakin salati. Fatan mu dai Allah ya hore wa kowa abin da zai ci da shi da iyalansa, amin. Musubahu a wake Tamburawa buɗe baki dinga karɓa dariya yana cewa ai ba komai ba ne yasa ake sa mana rashin nutsuwa a sallah face talauci. Idan ka ji alat har matsuwa kake yadda da sallah ka duba. Allah dai kai mana tsare da talauci. Yayin da Zahardin Lawan Magasa ke cewa tabbas hakan tana faruwa, wallahi hankalin liman da mamu yana komawa kan wayar su da kuma mutanenmu yanzu sun ɗau ga ɗabi'a, fatan mu har kullum mu ji mu gyara. To wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku, kuma na so in ɗauki ra'ayin Khalifa Yelo Kura domin ya yi raddi iya raddi, amma dai Baba Suda ya ɗaga min tuta. Sauran ɗinki gare ka.
Tuma dalla baba, kuma za ku iya bibiyar shafukan namu na Facebook da S da YouTube ko TikTok duk dai a Dala FM Kano. Domin bibiyar irin ayyukan da muke wallafawa, ku gani ku karanta ku yi kwamen ku yi lakin ku danna ƙararrawa, muna dakonku. Za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To nan kuma wani magidanci ne aka yi zargin ya jima yana yin wankan ‘yan birni ya koma kamar wani sabon matashi ɗan yaro. Ya kuma ringa kukkutsawa cikin kwaleji yana yin ƙwambo yana ta zagaye kusfa-kusfa kamar wani gogaggen ɗalibi.
Har ma yana raka sauran ɗalibai su je su ringa yin departmental lakcarori su saka musu hannu. Ashe ba ɗalibi ba ne na haƙiƙa, na bogi ne, kawai dai yana zuwa kwalejin ne da wani baƙin mugun nufi a ransa. Idan ya ga ɗalibi farin shiga da ɗan abin hawansa, sai ya ta bibiyarsa har lokacin da zai samu dama ya ɗauke masa shi. Inda a wannan karan aka yi zargin ya bi wani ɗalibi mai keke. Wai zai nuna masa inda ake departmental, ƙarshe aka yi zargin ya ɗauke masa keken. Ya kuma kai shi can wani guri a ‘'Yan Kaba ya siyar ya karɓi kuɗin har an canja masa fenti.
Da 'ya'yana guda takwas wallahi.
Wai nawa aka sai da keken?
22,000 ne.
Kuma aƙalla zai yi nawa idan da a doron kasuwa ta haƙiƙa ne?
Zai yi 25,000.
Wane program kake a makarantar? Wane karatu kake yi? Diploma ko NCE?
A'a, na dai nema ban samu ba.
Shi ya ce wai ka daɗe kuna ta je ka dawo kafin ka ɗauki keken.
Wallahi a'a wallahi san bai ba cewa dai kawai in zo da Allah a nuna masa dai cikin makarantar haka yanda zai ɗan yi sun sanin da sauransu, to kuma mun ɗan jeje ɗin da shi muka dawo daga nan na samu wannan ɗin sa'a akan sa na ɗauke keken sa. Bi idnillahi rabbi wannan shine last.
Daga ƙarshe dai a gano cewa ashe ma ya jima yana yi shekara da shekaru.
Eh to sai dai nan a wajen gidan ƙaya ne dai kawai aka samu.
Me?
A harkar keken dab da shi ɗin a makarantar kenan ba dab da gate ɗin makarantar ne aka taɓa samu sau ɗaya 3 years ke nan da ta huce.
Ita wannan kotu jami'anta sun ce an ma taɓa kawo ka da makamancin wannan laifi.
Eh mana wancan ɗin ne ai.
Shi na waye wancan ɗin?
Eh na shi ma wani ne.
Shi ma ɗalibi ne?
Eh na san shi kuma aboki na ne.
Shi ma an gano an ba shi keken nasa?
Eh nan take dama shi aka ma ba shi ma kayan sa.
Yanzu akwai wani roƙo da za ka yi ko kuma shawara da za ka bayar ga sauran al'umma?
Ina ba da shawara kowa da Allah ya tsaya akan harkar sa ke yi insha Allahu rabbi zai ga ci gaba. Ba kai ba kayan kowa insha Allahu rabbi duk za ka rayu insha Allahu tsaf cikin tsafta.
To bayan dai an gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba, ya amsa laifin sibaran na bayyan keken. Amma dai ita ma kotun ya yi mata magiya da roƙon ta sassauta masa, ba zai ƙara ɗin ba, don haka sai kotun ta ce to ɗaurin wata ɗaya ko tarar ₦5,000 ala kyauta, sai a kula a kiyaye. Kuma gani gawa ne ya ishuwa na tsoron Allah, tunda dai duk iya yawan rana dubu ta ɓarawan da kan faɗa akwai guda ɗaya tak mai yaji, wannan kuma ita ce ta mai kayan. Kuma duk iya a duniya kafin a je ƙiyamar Allah, don haka masu ɗan hali sai a yi wa kai ƙiyamun laila a daina, masu shirin farawa kuma su janye niyyarsu. Za mu je wajen Zainab Abdulkadir Shu'aibu ta kawo mana labarin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin yadda ambaliyar ruwa a ƙasar Sifaniya a yankin Valencia da Girona ta yi sanadiyar mutuwar dubban mutane da rasa dukiyoyinsu. A yankin Girona dai gada ce ta ɓalle inda motoci suka fada cikin ruwa, kuma al'ummar yankin ta Valencia dai sun yi zanga-zanga bisa ganin yadda shugaban bai kula da mutanen da abin da ya shafa yadda ya kamata ba. Wannan labarin ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta inda al'umma suke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa subhanallahi, Allah ya kiyaye gaba. Wasu kuwa cewa suke wanda suka yi rashi na dukiyoyi Allah ya mayar musu, yayin da ra'ayin wasu ke cewa mahukunta ya kamata a taimakawa wanda abin ya shafa. Labarinmu mai biye masa baya kuwa shine labarin da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa sun kama wasu mutane da suke zargin masu garkuwa da mutane ne a kwanar Ɗangora. Sai dai wannan sace yaran da niyyar karɓar kuɗin fansa ba zai tasiri a jihar Kano ba insha Allahu. Daga bisani kuma ya bayyana cewa mutanen da suka kama sun rasu. Wannan labari dai shi ma ya matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta wanda al'umma suka tofa albarkacin bakin su akai suna cewa inna lillahi, jama'a sai a dinga kula. Wasu kuwa cewa suke Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To fa 'yan sanda kuna ƙoƙari a ci gaba da dagewa, yayin da wasu ke cewa ai daman ita rayuwar duk abin da kai ƙarshe mutuwa za ka yi. Kaɗan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukan hankali a shafukan sada zumuntar kenan. Zainab Abdulkadir Shu'aibu Baba Suda.
To sannu Zainabu.
Kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar inda Lahi ne ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.